Samu gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah, in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah, shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka, baka san rauni ba. Aminullah, baka zama macucin kowa ba. Aminullah, kaya na fara'a da kayan ban haushi.
Ba wani magana, Jamil. A ƙarshe ina son sanar da kai ka gaza, Abdul.
Haba abokina, ya za ka faɗa haka? Abdul ne fa.
Na sani. Ko giyar wake na sha ai na gane Abdul. Ka gaza tunda ka kasa sace zuciyar Azima.
Abin da nake so da kai, ina so ka ɗan ƙara min lokaci.
Ba zai yiwu ba. Lokaci ba abun banza ba ne, za mu taɓata shi akan abu guda. Ka bar mun komai a hannuna. Za mu canza salon takun.
Zan so wannan tafiyar a dinga yi da ni, saboda in ci gaba da bada gudunmawa.
Ba zan maka alkawari akan wannan ƙudurin ba, amma zan je in ɗan ƙara nazari.
Aminullah.
Kina ji ko, amaryata?
Haba Alhaji, ko me yasa kake min irin wannan zuliya? Kana fa jawo min tsangwama da tsana a cikin wannan gidan.
Tsangwama kuma? Ki dalla ki rabu da su. Ba fa wani abu ke damun su, wallahi kishi ne. Ki saki jikinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, har yanzu ka kasa fahimta ta.
Kaki, ni ban san abin da yasa kike da kafiya da taurin kai ba da Aimana. Ke, Aimana, wai me kike nema a rayuwarki ta duniya ne?
Gamawa da duniya lafiya.
To ki sa a ranki burinki zai cika. Ki amince ki aure. Ko har yanzu kina tunanin wancan matsiyacin ne?
Ya salam. Haba Alhaji, ya kike nema ka aibata shi a gabana?
Saboda shi ne matsalata duk duniya. Shi ne kaɗai matsalata ni yanzu.
Ban amince ba.
Saboda me?
Babu wani wanda zan iya haɗa soyayyar shi da ta Aminullahi a cikin zuciyata.
Haka za ki faɗa mu?
Ka yi haƙuri Alhaji, gaskiya ka nema kuma shine nan na gaya maka.
Je ki. Amma ki sani sai na aure ki da izinin Allah ta'ala, kuma da cikin amincewarki ba tare da wata tirsasawa ba. Wannan ƙudurin shi ke zuciyata da izinin Allah ta'ala.
Ka jawo shi ba. Aminullah, ko ina ka je sai ka dawo. Aminullah. Aminullah.
Me yake ce miki a waje? Ƙarya kike, munafuka. Gaya mun, wallahi idan biki gaya mun ba, kin san Allah a nan gidan. Gaya mun me yake gaya miki.
Cewa yayi yana sona.
Ke kuma kika ce mishi me?
Ni kuma na ce ba na son shi saboda ina da zaɓin zuciyata. Shine Aminullahi.
Aminullah ya fi ƙarfin ki wallahi, ki san da sanewa. Ki cire idanki akan Aminullah, in kuma ba haka ba wallahi sai ne kasa kasa da ke a cikin gidan nan. Munafuka.
Ke, mu kike harara? Ana miki magana kina hararar ta, ki harare ta, ki harare, kina mutane mimi da baki? Munafuka? Wallahi ko na rantse miki da Allah ki kiyaye ni. Mijina ba sa'an ki ba ne. Sha sha sha. Kin banda ba tsakar ya ce ke dube ki yarinya karama da ke, me zaki da tsoho? Ba sai ni ba, ki ban mu mu karasa dan masifa yarinya tun muna da jajayen sawu muke tare da bawan Allah nan tun ba shi da komai har muka zo muka zama haka, ba za ki banni mu karasa ba. Shine yake nema ki sa min hawan jini, ki sa min ciwon zuciya. Yanzu da girma na godai godai, to wallahi biki isa ba. Na rantse da Allah idan kika yi wasa ba ni zan dake ki ba, jikoki ma zan sa su dake ki ba 'ya'ya ba.
Gaya mata momi, yaron ma ba za ta samu ba. Yaron ma ya fi ƙarfin ki wallahi. Munafuka, kin ɗau fuska ya ce jan ƙosai.
Ki sa a ranki ba za ki same shi ba, shi ma wanda kike hari ɗayan ba za ki same shi ba. Saboda haka ki riƙe wannan a ranki, ki kiyaye ni kuma. Na rantse da Allah duk da na kuma ganin ki da mijina kuna tsaye In ba ina gurin na kirawo ki ba, wallahi in na zauna akan ki numfashi sai ta ƙwauri. Kina nuna min tsinin hanci. Fina kika yi? Wuce ki bani guri.
Sai ka faɗa.
Wato kina da kyau sosai.
Ko? Na gode.
Ina ƙaunar ki fiye da komai a duniyata. Kar ki yadda mu bawa masoya kunya a idon duniya. Kin san sai da so ake yin rayuwa, kuma sai da shi ake farin ciki.
Shi yasa bana so ka ci gaba da ganin laifina akan abin da ba ni na saka mawa kaina ba. Na so a ce ka fahimci raɗaɗin da nake ji. Da na tabbata za ka taimake ni gurin cikar burina.
So bai san komai ba face kansa. Shi yasa baya jin kowace irin magiya. Shi kurma ne kuma makaho ne. Ya kamata ki fahimce ni. A sahun masoyanki ni ne na farko kuma ni ne na ƙarshe.
Na sani, kuma na san cewa a gare ni kai ƙololuwa ne a duniyar ƙaunata. Sai dai kar ka kasa min adalci, wallahi ba laifina ba ne. Ina jin wani kalar raɗaɗi a game da shi. Na kasa sarrafa kaina da zuciyata. Ji nake kamar zan yi hauka a soyayyarsa.
Amma
Aminu shege ne. Ba a san asalin shi ba. Ba a san kowa na shi a garin nan ba.
Aminin ɗin? Anya ka gane wanda nake nufi?
Shi ƙwarai da gaske.
Shi ne, amma dai nuna min hoton shi domin in tabbatar.
Ba ki da matsala. Ke biya Allah, me haka? Wannan ai hauka ne.
Dan Allah ku yi haƙuri, ina cikin buɗewa ne. Amma dan Allah, menene gaskiyar magana akan Aminullah? Daga sai shi ɗin shege ne?
Kwarai kuwa, gaskiya ne.
Menene naki shi?
Shi rayuwata ne.
Ƙarya kike yi, Hamida. Ni ne rayuwarki. Ni ne rayuwarki. Ba Aminullah ba.
Na shiga uku, Habib. Ina ji a jikina na kusa komawa ga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuma zai faru? Eh?
Hamida, kuka me yake haka?
Babu komai.
Ya Hausa ba komai kina kuka wi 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 kamar ɗan kwikwiyo. Me yasa ne ki? Tambayar ki nake, kin yi min shiru, wani ne ya rasu?
Abba, ina kuka ne saboda na tara mu kaina damuwa da tashin hankali. Idan ban yi kuka ba, babu shakka zuciyata za ta iya tarwatsewa ta yi bindiga.
Na san abin da ya faru.
Ka yi haƙuri Abba, ka yafe mu.
Ni na san dama tsintacciyar mage ba ta mage. Ni na tabbatar ba haka ne ya baki ba. Ya yi miki wani asirin. Ba zai yi ki masa irin wannan zafaffen son ba. Ba zai yi ba.
Don Allah ka ƙaunace shi, bai da laifi ko kaɗan.
Bara na gaya miki, ba zan taɓa ƙaunarsa ba har abada. Ki san wannan kuma ki sa haka a cikin zuciyarki. Kuma tun da ya sa kika zubar da hawayenki, ba zai taɓa zama siriki a gare ni ba har abada, forever and ever. Na gaya miki. Irin wannan san da kike yi masa shi ne yake haddasa ƙiyayyarsa a cikin zuciyata. Ba zan taɓa san shi ba. Kuma bara in faɗa miki, idan kin shirya ƙarar da hawayenki a kansa to shi kenan. Sannan kuma ki shirya, ba da daɗewa ba za a ɗaura aurenki da Habib.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zan aure Habib ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Abba.
Habibullah.
Bismillah, zauna.
Ka yi mamakin gani na ko?
Wallahi kuwa. Ai da Abba, ai da kira na kai na zo, ai da ba sai ka zo ba.
Ba komai, ba komai. To ba komai Habibullah. Ya aikin?
Wallahi lafiya lau.
To masha Allah.
Yawa sande.
A na zo ne in ji me ya haɗa ku da mutuniyar taka.
Wai Hamida?
Ita.
Babu komai Abba.
Ka faɗa min gaskiya. Ka tabbata ba wani abu da ya haɗa ku?
Na tabbata Abba, babu wani abin da ya haɗa mu da ita. Ko ta zo ta gaya maka wata magana ne a kaina?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ta zo min da wani batu ne na banza da wofi.
Hamida kenan. To Allah sa dai ba irin wacce ta zo min da ita ba ne ba.
Ina da tabbacin shi ne Aminullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kan a haɗiye sai an damu. Aminullah shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka baka san rauni ba. Aminullah baka zama macucin kowa ba. Amintacce baka bar gabaran tuba ba. Nagartaccen da ba zai faɗa ya yi tsawa ba. Fusatacce bai saka kai ka jawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa sannu. To ba matsala.
Bismillah.
Allah na. Bismillahirrahmanirrahim. Yawa sannu. Barka ka dai. Lafiya kalau. Ni ce mahaifiyar Azima, mata Alhaji Hamza.
Allah sarki, yarinya kirki. Ta zo ta mana abin alkhairi. Muna fa godiya Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma yanzu abin arzikin ne yake tafa da ni. Idan har ba za ku ki ba. In dai har kuna cikin waɗanda suke da rabo. Idan ku har ba kwa cikin waɗanda suke da rabo akan wannan harka, to gaskiya ba za ku rabauta ba har abada.
To fa Hajiya, a yi haƙuri. Ni na ga magana taki kamar har da cin fuska a ciki.
Ko ɗaya baiwa Allah ba cin fuska ba ne. Sai dai a gurin talaka zai iya juya maganar ya ɗauke ta a haka. Na zo na sanar da ke a matsayinki na mahaifiya Aminullah da ki umarce shi ya auri Aimana. Da ya auri Aimana, domin Aimana ita ce yarinyar da take son shi kamar rai da rayuwa.
Iko sai Allah. To yanzu ke Hajiya banda abinki, to ke menene haɗinki da wannan auren?
Ni kwa nake da haɗi da wannan auren. Don ko matuƙar Aimana za ta ci gaba da rayuwa a matsayinta na allurar cikin ruwa, to babu shakka na tabbatar mijina ne zai zama mai rabon ɗaukar ta. Ni kwa da haka ta kasance, gara a ce ‘yata Azima ta rasa Aminullah a matsayin miji na har abada.
Ban amince ba. Ban amince Aminullah ya auri Aimana ba. Da Aminullah ya auri Aimana to gwara Abba ya ƙara aure.
Baiwa Allah.
Ina jinki.
Daga ₦1 zuwa miliyan 10 zan iya kashewa akan wannan auren. Saboda haka ba ku da lokacin wani tunani ko shawara, a shirye nake tsaf.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi.
Awa 2 kawai na ba ku rak.
Jefa duk nisan sa an tabbatar sai ya dawo.
Idan ya zo ki mashi umarni don ba ka buƙatar wata shawara, saboda arziki ne da rabo yake tare da shi. Idan ku har ya bijire ya ƙi yarda da wannan magana, to na tabbata Aminullah zai rayu a matsiyacin shi na har abada.
Momi. Momi.
Aminullah. Aminullah.
Dan Allah mama, kar ki yadda da maganarta da za ta yi miki barazana da ku. Mahaifina na san zai so farin ciki na. Duk abin da nake so mahaifina shi zai mini. Dan Allah mama ki ji tausayi na. Wallahi Allah ya sani ina son Aminullahi. Ban san dalilin da Ubangiji ya kani cikin rayuwar ɗanku ba. Dan Allah ku ji tausayi na. Ku dubi lamarin nan. Ku yadda Aminullahi ya aure ni. Na san mahaifiyarsa ce ba zai taɓa gujewa maganar ki ba. Dan Allah mama ki ji tausayi na. Wallahi idan na rasa Aminullahi komai zai iya faruwa da ni a rayuwata.
Zan iya rasa rayuwata gaba ɗaya.
Na san dai halinka, baka san rauni ba.
Me na ji kina koran salati haka?
Dan Allah baba, ku ci tausayi na, ku taimake ni. Wallahi Aminullah rayuwata ne shi. Idan ba shi ba zan iya rayuwa ba. Na san ku mahaifansa ne. Ku dubi lamarin nan. Ku mallaka min Aminin layi dan Allah, dan girman Allah.
Baiwar Allah. Kin san Hausa suna cewa gaba kura baya sayaki ko?
Gaskiya ne.
To wannan magana ta shigo nan gidan yau. Amma abin da nake ganin za a yi, sai ki zaɓa ke in ji naki zaɓin, kurar ko kwasa yaƙin.
Dan Allah baba, ku taimake ni. Ku dubi lamarina.
To yanzu abin da na ga za a yi, wannan lamari ya yi zafi, ni ya damu. Aminin ya shigo gidan nan kawai, duk abin da za a yi a yi ta ta ƙare.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Ka san me yake faruwa? Sorry da Allah.
A jefa daga nisan sa an tabbatar sai ya dawo.
Aha, hello? Zaki kake, kafi ƙarfin yaro ba? Murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya. Eh. Sa ai maka oga, wai me kake so ai maka ne yanzu da gaggawa? Haba oga, ka sa ranka a inuwa. Ai wannan aikin kamar an yi an gama ne. Mu kira boy, yau banza ta faɗi. Ka shirya, banza ta faɗi.
Banza ta faɗi?
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Wai ka gane abin da boy yake yana mugun ɓata min rai wallahi. Saboda shi zai dinka yin wani abu, ko ya je gida ya bacci, ko ya wani abu ne yana wani abu inda ka san dan daudu. Eh, in abin nan ba zai ba kawai mu cire shi. Amma sai wasu abubuwa yake zo da mutane, ga abubuwa na aiki ana wannan maki namu yana tafa shanawa yana mun gan shi muna mun abun nan. Eh.
Boy babu abin da ke damunsa illa bacci da lalaci.
Bacci.
Jabir, ka kwantar da hankalinka, mu bi ma gayya ne.
Ya je kawai ya sai wani faman mata ya karuwa suke suna da sansa. To wallahi ko matan duniya ne za su ce suna sansa, mu ba ruwanmu da soyayyar matansa, wallahi sai mun raba shi da duniya.
Gaskiya ne.
Aminullah, Aminullah, ka shirya maza bisa kanka don ubanka.
Halinka baka san rauni ba. Aminullah baka zama macucin kowa ba. Amintacce baka bar gabaran tuba ba. Nagartaccen da ba zai faɗa ya yi tsawa ba. Fusatacce bai saka kai ka jawo shi ba. Aminullah ko ina ka je sai ka dawo. Aminullah. Aminullah.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus, kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura Ko da ya yi magani, ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lambar waya ki zaki bani.
An gaya maka so nake mu gaisa da
Ba ki gafa. Na haɗu ba.
Ba na abin da ke.
Suna na Shagari, ko kuma ki ce Shaga, nuna ba tambaya ba.
Ah, Shaga Shaga Man.
Lallai gidan sin da tuna.
A wani lokaci ana tsintar kai ne a yanda ɗan adam yake tafiya da ƙaddararsa. Idan aka ɗaura linzamin da ake ɗaura doki aka same shi akan jaki, to tabbas ba zai je inda ake buƙata ba, domin ko linzamin doki daban yake da linzamin jaki. Haƙƙi!
An ɗaura aure na jiya, har yanzu na ji ku shiru. Don haka na gaji, zan ɗau kaina in kai kaina gidan mijina.
Haƙƙi!
Wannan ko caca ce ya ci a ce yana ci. To idan ma cacar ce, wace ce a ciki? A garan ce ko maragwai? Kwakudu ba, sitta, yar hannu ce ko club, bansuya ce ko yar kwami, tsafi ce, wot, karta, dari ko kwado ce?
Masu iya magana na cewa ina ruwan biri da gada, to haka zalika shi ma gadan ina ruwansa da birin. Lissafi ne da kuma kudindine da kuma bibiya irin na asalin yadda ake cin amana, ta ina ne inda aka fara kuma ina za a ƙare. Haƙƙi!
Ya zama dole bawan Allah nan ya sake ni.
Eh, ai na gani da ka je ka aure yan dande. Ai gashi kun yi shekara ba wanda ya ji kanku.
Yaya, 'yan sanda sun zo neman ka.
Sunana Sajan Bello.
Idan muka yi gini, za mu riƙe Ayatul Kursiyu, mu samu kusurwa huɗu ko ina mu karanta, to duk hatsabibancin mutum ko shaiɗanin aljani bai isa ya shigo mana ba.
Haƙƙi! Haƙƙi! Ta sha alwashin cewa tabbas linzamin da aka ɗaura mata ba nata ba ne, shi ko da baibayin lissafinsa a ranar ne ranar farin cikinsa, a inda hakan ya zamanto tasgaro a gare shi.
A gidana ma kin tafi samun kula saboda ita ɗin kadara ta ce.
Haƙƙi!
Wai dama ka san lafiyar ka kalau ka kawo mu nan?
Gaskiya ranka daɗe, abin da ake shiryawa akan wannan matan naka Ya wuce gona da iri.
What?
Haƙƙin wani bai
Haƙƙi!
In dai akwai son samu, a samu mijinta.
Haƙƙin hadari ne haƙƙin tsawa.
Zan baka kyautar ₦2 miliyan, ba za ka sake kula Hindatu ba.
Ranka ya daɗe, mu je yanzu a gabanka zan jaddada mata ficewa ta daga soyayya.
Ya Allah, ina roƙonka Allah kar ka kawo jarabawar da za ta raba ni da masoyina wato Hamza.
Hello, Mahindu.
Haƙƙi!
Na jure zagi, wahala, na kashe kuɗaɗe masu yawa akan soyayya. To barki jin gaya miki, ba Hamza ba, ko zaki ne, ɓatar da shi ba wani abu ne a wuri.
Haƙƙi! Kamfanin Gimi Multimedia Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Haƙƙi. Wannan shirin sabo ne wanda ya zo da sabon salo, ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban haushi. Haƙƙi! Ɗaukar nauyin shirin Gimi Multimedia Limited, shiryawa Ahmad M. Sadiq, tsara labari Smart Ahmad Aljalawi, samar da labari Ahmad M. Sadiq, ba da umarni Abdul Jos. Haƙƙi! Kada ka bari haƙƙin wannan shirin ya rataya a wuyanka.
Ka san ni ne na san ka?
Wannan shirin ya samu asali ne daga haziƙin mawaƙin nan, wato marerin waƙar Izzar So da kuma labarin nan Ƙaramin Sani. Haka zalika ya zo muku da wannan sabon labari mai suna Haƙƙi. Don haka kallo ya rage ina mu masu saurare da kuma mu bibiya. Haƙƙi! Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Ahmad M Sadiq. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare.
Wato 29 ga watan
Januwari ta shekarar 2023. Haƙƙi!
Aminullah